Kwana biyu da aure, kin bi kin daman, kin bi kin daman, ke komi dai ai komi ai. Shi yasa sira kawo dan aure ce ka yi auren nan, nace wallahi suna yi. To ga ne yanzu na ga irin ta yi ƙarfi na. Amma aboki na Mansur ya ce ma shagon Alhaji Nasiru ai ya ce an kawo kaya. Yanzu wallahi sai ta gane kuranta yau, duk abin da ta yi tun lokacin da mun kai aure. Wallahi sai na rama, sai ta gane kuranta yau. Bari in tashi in ji, zan je ɗauko maganin yanzu. Amma abin da ya yi yawa. Magani zan sha mata. Zan yi ba sani ba sabo sai ta kuka yau. Wata. Sai na wata haɗi mai kyau. Sai ta gane matar wayo. Ina ganin ne aka mun samu ganin ne shagon. Bari in shiga ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, ina wuni? An lafiya? Lafiya lau. Wallahi ina cikin zaune abokiya na ya ce za a samu magungunan kala kala. To shi ne ta so ne zo gurin ka in samu magani mai inganci mai ƙarfin gaske. Saboda na yi aure sati 2, wallahi iyali na sun hana ni zama lafiya, sun hana ni sakat. A koda yaushe tana sha maka cewa sai na yi sai na yi. To tunda na samu na zo gurin ka, Allah ya taimaka ya ma haɗi mai kyau. Ko nawa ne zan biya. Yanzu dai wani kala da wani kala ne magani?
In dai ka zo gurin nan komai ina da shi.
To haɗa mu ban magani mai inganci sosai.
Ai ban san abin da ke damun ka ba. Ai kuwa ka kawo kuka gidan mutuwa. Don dukkanin abin da ke so a wannan shago babu abin da zaka nema ka rasa. Gabaki ɗaya na su.
To shikenan, ba dama, alhamdulillah. A nuna mun kalan shi kuma sannan nuna mun kuɗin shi ko wani kala kuma ka faɗa mun amfanin shi.
To amma ai ban san problem ɗinka ba in ba za ka damu ba.
So matsalolin na gaskiya suna da yawa sosai. Amma zan gaya ma saura da kaɗan saboda abin da ma fi damuna shine matata ban iya gamsar da ita. Ban iya bata haƙƙinta. Kuma sannan ina da sanyi sosai. Ina da basis. In ina fitsari zan ji wani zafi na mana. Amma wannan ba dushi ba, abin da fi damuna shine ban iya gamsar da matata. Shi yasa tana takura mai, shi yasa ma nace ai mani dabba ɗin shagonka in zo in karɓi magani mai ƙarfin gaske in je in gamsar da ita saboda ita amana ce Allah ya bani.
Wannan gaskiya ne kuma ka kawo kuka gidan mutuwa. Da izinin Allah zai yi ma iya bakin gwagwarmaya. Dan duk wani dai wanda ya kawo buƙatar sa gurin nan, babu wanda ya kawo buƙatar sa gurin cikin kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode.
Inda yake kashi ɗa namiji abu ɗaya ne. Kaga mu muna da maganunuwa ko ba haka ba ne ba?
Haka.
Amma ɗa namiji ne yana jin kunya cewar wai ya zo baya iya gamsar da matarsa ya gaya wa dokta, ba zai iya ba. Ko ba haka ba ne ba? Amma na ji daɗin irin wannan abin da ka zo ka faɗa mu, kuma in Allah ya zama daidai iya bakin gwargwado na, kada ka damu.
To yanzu gwada mun wani kalan magani.
Maganunuwa na farko ina da sanyi, ina da sanyin mara, ina da sanyin ƙashi.
Na.
Arama masha Allah shigo ciki. Islamic medicine ba?
Ban sani wallahi. Ban sani ba, kai haƙuri. Amma tun daga ni ga ka, Allah ya taimaka na gano shagon ka. Ba zan je ko ina ba, ina nan da ni da ita zama daram. Zan ma ƙaro kishi a gida.
Ka ganin gurin? Ka ganin gurin?
Alhamdulillah, eh.
Wannan duk na ɓangaren maza ne.
Eh. To shikenan.
Mace in dai namiji yana gujewa mace to wallahi tallahi na rantsuwa akan maganin ba na jin shakka.
Eh. Gaskiya ne.
In dai akan wani namiji ɗan uwan namiji kai in har riga ce za ka da ita wannan maganin.
Eh. Alhamdulillah, na gode aboki, na gode.
Idan har riga ce wallahi sai ka ja da ita akan wani maganin nan. In gaya ma gaskiya.
Alhamdulillah, na gode, na gode, na gode, na gode. Kai, alhamdulillah.
Yau ka gan su nan ko?
Eh.
Ka ga wannan ma? Ka ga wannan ma? Duk ɓangaren kayan maza ne nan gurin.
Gaskiya ne. Eh.
Nan kuma ɓangaren maganuwan sanyi ne.
Wannan ko?
Mace za ta iya sha, ɗa namiji zai iya sha abin da ya kai shekara 4 zuwa 5 ɗa namiji zai iya shan maganin nan. In dai matsala ta sanyi da izinin Ubangiji idan ya sha maganin to matsala ta riga ta wuce in Allah.
Gaskiya ne.
Maganin nuwa ina da na ƙanƙancewar gaba. Idan gaban ka ya dawo ɗan ƙararrami to ina da maganin da za ka sha in Allah da yardar Ubangiji zai fito. Ina da maganin da in baka gamsar da matarka in Allah da za ka gamsar da ita cikin gaggawa a yanda take so. Irin haka ne yake sa aure yake rabuwa ko ba ka wani ba. Wannan shi yake sa muna cutar da kanmu a kowane lokaci. A ga wannan duk maganunuwa ne, duk maganunuwa ne kala kala. In dai ɓangaren problem ɗinka ɗa namiji in dai ka zo wajena masha Allah.
Gaskiya ne, ga sunan wallahi kala kala. Eh. Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode.
Masha Allah. Ka ga wannan ba ga ana cewa shi bazuka ba.
Alhamdulillah, na gode. Eh. Bajuka, ina ga sunan shi bajuka.
Bazuka.
Ai wannan shine iya bajukan ma ai.
Bazuka. Ka ga wannan duk ɓangaren maza.
Eh.
Ka gan su dai ko?
Eh.
Ka gan su ko?
Eh.
Wannan duk ɓangaren maza ne.
To shikenan.
Wannan duk ɓangaren maza ne. Amma shi wannan ɓangaren man power ne na ruwa. Ko ba ka ba ne?
Wannan gaskiya ne.
Eh. Ɓangaren man power ne na ruwa. In Allah in dai kai amfani da wannan matarka ba ta ƙara kawo ma wani ƙorafi ba. Kuma su ma mata muna da nasu.
Dan matarka ita ma tana da problem, ita ma ina da maganinta.
Gaskiya ne.
Ka san sanyi yana sa sha'awar mace ta ɗauke a kowane lokaci.
Confirm, confirm.
Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne sosai.
Dukkanin wata matsala ka kawo ita nan gurin, ina da maganin da zan magance mata cikin yardar Ubangiji.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hakan yayi sosai.
Kaga wannan ɓangaren maza ne.
Kai, akwai magani sosai. Kai wannan.
Do you love me, Matthew?
I do.
Honestly?
Yes. Secretly, but honestly.
No more secrets.
Wannan duk ɓangaren ruwan magani ne. Ɓangaren ruwan in dai wani abu ne na ɓangaren mata maza, to in Allah in dai ka zo kemis, in dai ka zo pharmacy ɗin nan, in Allah da mun riga da mun gama. Duk wata matsala ta ƴa mace ko na ɗa namiji, in dai ka zo gurin nan, in Allah da an riga da an gama. Problem ɗinka da izinin Ubangiji mun riga da mun kawar ita. In dai na ɓangaren problem ɗa namiji ne ko ƴa mace.
Kai.
Ce ta guji bazuka.
Kai, wannan ma kaɗai ya ishe ni.
Ya ishe kawai.
Wannan ma kaɗai ya ishe ni insha Allah.
Yanzu ne za ka ɗauka?
Yanzu zan ɗau bajuka da wannan da wannan ya kawai su kaɗai sun isa. Amma ina fatan price ɗin da sauƙi ko?
A farashi su iya abokin.
To shikenan, nagode, nagode sosai.
A ai ka zo mu ai kukan ɗa namiji ɗa namiji ne.
Ba damuwa, ba damuwa.
Kukan ƴa mace na ƴa mace ne.
Gaskiya ne, sai dai ban da kai sai ka wannan ba account ɗinka ma transfer.
Okay, no problem.
To ba damuwa, shikenan. Sai na kira ka anjima.
In dai ɓangaren maganonin sun yi ne wannan. In dai ɓangaren ƙarfin sha'awa ƴa mace ne da ɗa namiji da ƙanƙancewar gaba da ƙaiƙayin matse matsi.
Mun samu wannan leda. Confirm. A samu wannan leda kawai zan ma transfer anjima. Nagode sosai abokina, nagode.
Ba matsala.
Nagode.
Yawwa, masha Allah. Kaga sai arma wannan ɓangaren duk na kayan maza ne. Nan duk na kayan maza ne. Sai kuma wannan. Wannan na mata ne. Idan matarka ba ta kawo sha'awa da wuri, ka fuskanci ni? In dai ka sai mata wannan maganin, to in Allah da ba za ka ƙara maka complain cewa wai akan wani sha'awa ko wani abu ba. Kuma in kana son wasu magununa a irin na ƙara mama ko duwawu ko mama dai haka dai, duka dai duk abin da ka sani na sai da su.
Gaskiya ne, alhamdulillah, ni tunda na riga na gane wannan shagon naka, ba zan taɓa zuwa na ma so ma in gudu in bar sa a gidan, sai dai kawai a neme ni a rasa. Amma tunda kawai na gane wannan shagon naka, ina nan zama daram, maybe ma zan ƙaro mata kishi yayin dai wannan maganin ya ma amfani sosai.
Kai yanzu in banda abinka kana da namiji, kana da Ubangiji, kuma ka tsaya cewar mace tana kana gudawa mace, na rantsa Allah ka ban kunya. Ta laifin ku ne, kuma kai ma ɗa namiji laifinka ne da mace ta raina ka a game da gamsar da ita. Za ga ita nan mijinta baya gamsar da ita, ko kuma dai gashi nan dai kai gaskiya minti ɗaya minti biyu ka faɗo. To na rantse Allah maza laifin mu ne, in gaya muku gaskiya, maza laifin mu ne.
Do you love me, Matthew?
Akan me yasa nace muku laifin mu ne? Kana da magani, kana maganin da za ki san cewar tana da miji, ba za me yake sa mata suke hangen wasu mazan a waje?
Honestly? No more secrets.
Mu muke cutar ba muke ba wasu ba, mu ne nan muke cutar kanmu saboda ba ma neman gyaran jikinmu. Zai ga wani ma shi ce wai shi ana tallan magunguna, wai don maganin nan ƙarya ne. In dai na baka magani bai ma ba, duk hukuncin da ya dace a kaina ka zo na ma alƙawari. In dai na baka magani bai ma ba, ka zo hukunci na ma. Kai mun hukunci daidai da irin maganin da na baka. In dai na baka magani bai ma aiki ba. Saboda haka ki bibiye mu a kowane lokaci. Kuma tallan maganunuwa da izinin Ubangiji yanzu muka fara. Dukkanin maganuwa ga su nan. Babu abin da zaki nema baki rasa ba. Babu abin da zaka nema baka rasa ba. Yawwa. Ki bibiye mu a kowane lokaci. In dai kina samun mu, in a YouTube ne ki sa Zamfarawa TV, zaki zo ki da maganunuwan nan a kowane lokaci. A kowane lokaci zaki zo ki samu maganuwan. Yawwa, aka ce biyan buƙata ya fi dogon buri. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Mata, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Maza, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Alhamdulillah ala.